Dai kai tsaye muna tare da mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Ranka ya daɗe, mu ne ma barka da zuwa cikin wanga shiri.
Ina godiya, Tambarin Gusau.
To, masu mu yanzu sama da miliyan 3 zuwa 4 na jihar Zamfara suna sauraron ka. Hadda shi mai gidan baki ɗaya, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, yanzu haka yana sauraron ka. To gaya an samu shekara ɗaya bisa gadon mulkin jihar Zamfara. Kuma kana cikin waɗanda suka taka rawa ƙwarai ganin cewa wannan gwamnati ta jihar Zamfara ta kafu a daidai wannan lokaci. So masu saurare suna son su ji ta bakin mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, domin tun sadda wannan gwamnati take bisa mulki ba a ji ɗuriyar ka ba. Mi za ka ce a yau?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, bari in fara da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai komi mai kowa, wanda ya mana arzikin ganin wannan cika shekara ɗaya da kafa wannan gwamnati. Na biyu, bari in yi godiya har yau ga mutanen jihar Zamfara waɗanda suka yi iyayensu, suka jajirce, suka ba mu goyon baya cikakke domin ganin kuma mun yi abin da ya kamata domin cika wani rukuni na addinin. Ban yarda da cewa kowane lokaci lokacin siyasa ne. Na yi magana a gidan gwamnati da na je in yi ma shi mai girma gwamna murna ta hawan gwamnati, cewa Allah ya sani gwagwarmayar da mun kai ba mun yi ba ne domin PDP ta kafa gwamnati. Allah ya san ni ban yi wannan ba don PDP ta kafa gwamnati. Amma kuma na san PDP za ta iya kafa gwamnati, shine bambanci. Kuma ban kyamaci haka nan ba, saboda nan zalunci aka yi mana. To don haka nan gara Allah ya ikonsa, ya Allah dukkaninmu za mu koyi wani darasi ga wancan abu. To a wannan magana da na gaya ma shi mai girma gwamna, na ce mashi Allah ya sani ina mashi fata na ya nasara fiye da yadda shi yake ma kanshi fatan ya nasara.
Yau ina kan wannan matsayin. Saboda ni sau tari idan mace ta samu miji ta dalilin ka, idan aure ya yi daɗi, to so da yawa akan manta rawar da ka taka wajen samun mijin. Amma idan aka samu akasin daɗi gidan mijin, to duk lalura da ta taso za ta zo gidanka ta gaya maka, to ka fa gani kai ne ka haɗa ni da shi, ni in bancin kai ka san da ba auren shi. To don haka ne idan gwamnatin PDP ta yi wa mutanen Zamfara daɗi, na tabbata za a mance da mu, za a mance ma rawar da muka taka, kamar yadda mun ka ji yanzu an fara yi. Misali a nan don in fitar da mutane cikin abin nan, na saurari hirar da an kai da Malami Ɗan Galadima na zaɓe. Kuma shi yasa na zaɓi in fito da kaina ni yanzu in yi wannan magana, ba wani wakili na ba. Ya zo wannan tasha ta gidan rediyo naku ya yi ma ni abin da na ɗauka. Ya yi mana mu ɗan jam'iyyar APC ya mana walakanci. Ya zazzage mu, ya zazzage shugabannin dukkan jam'iyyar APC. Ya ma gwada ba abin da mun kai shi ɗaya wani abu, shi ya san wani abu. To na yi shiru daga wannan lokaci zuwa yanzu domin in ji ita jam'iyyar PDP wadda na ga kamar ta farka daga bacci yanzu, don ta san 'yancinta, domin tana mai da martani nan take da zaran an yi abin da ba daidai ba. Na saurara in ji ko ita jam'iyyar PDP ko shi mai girma gwamna zai kira shi to order ko kuma ya ladabtar da shi, wanda kuma har yanzu ina son yi amfani da wannan dama da ya gaggauta ladabtar da Malami akan waɗannan maganganu da ya yi. Domin me zan haɗa maka wannan magana da ta zuwa na. Abin da na kula da shi a ƙarshen shekara ɗaya yanzu na gwamnatin Bello Matawalle shine akwai gang of wata, akwai game takewa yanzu wanda wasu suka yi na kada shi zaɓe. Kuma akan haka ake, kuma akan haka ake tafiya, kuma muna kallo. Abin da yasa na faɗi wannan saboda ban ji wani ya fito ba, ko ku gidan rediyon kun ƙalubalanci maganganun da ya yi waɗanda akasarinsu na ƙarya ne. Amma kamar yadda nace, kowa ya san Malami, kowa ya san irin maganar da Malami ka yi. Don haka nan ba wani abu ne ba don ya zo ya yi magana, mutum ya ce sai ya faɗi wani abu. Amma na zaɓi in faɗi wannan domin akwai ranar ƙin dillanci. Rana za ta zo wanda idan jam'iyyar PDP ko shi gwamnan Bello Matawalle ba su yi abin da ya kamata ba, to akwai ranar nadama. To a wannan lokaci za a ce me ka yi lokacin da an kai ka ce wani abu, to na faɗi wani abu. Wannan ba daidai ba ne ba, abin da sun ka yi da wasu daga cikinsu waɗanda ban yi mamaki ba duka, ba shi ɗaya ne ba. Ina ganin cin fuska ne, cin zarafi ne, kuma bai kamata ba, kuma bai kamata a yi mana haka nan ba. Allah ya sani abubuwan da ya faɗi na wannan lokaci. Ya ce ya fita daga jam'iyyar ANPP saboda ba a yi ma talakawa adalci ba, ƙarya yake. Kuma da ya fita, inda ya koma sun ci zaɓe? Ba su ci ba. Yanzu inda yake da ya tsaya din yayi abin da an kai wanda yake cewa sun tsara sun yi menene, sun ci zaɓe? Ba su ci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan ya faɗi cewa saboda wannan abu yana na farko da ya bar kwamishina a jihar Zamfara, ƙarya yake, saboda talakawa. Bai bar kwamishina da talakawa ba. Ya bar kwamishina domin yana son ya yi takara, ya kasa samun ƙofar da zai bi ya takara. Ni ne na bar kwamishina, na ajiye kwamishina saboda haƙƙin 'ya'yan jihar Zamfara da sauransu. Ya je ya bincika ya ji, ba irin maganar da ake zuwa yake nan ba. So kamar da nace, Alhaji Sa'idu Mai Shanu, a wannan abubuwa da aka yi sai kun yi taka tsantsan, musamman ku waɗanda na tabbata kuna yin wasu shirye-shirye ne saboda nuna godiya ga gwamna bisa karamcin da ya muku, ya baku mukaman da ya baku yanzu. Duk abin da ɗaki ya samu, wallahi tallahi darajar ƙofa ce. Duk abin da wani wanda yake cikin gwamnatin nan ya ci ko ya samu ko ya yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, darajar mu ne wallahi. Don haka nan in amarya bata hau doki ba, wallahi kar a dora mata kaya. Idan har ba a yi mana godiya ba ko kuma a bar mu yanda muke, to kada wani ya zo ya nemi ya ci mana mutunci, wallahi muna iya da shi, kowane ne kuma ko me ya taka. Alhamdulillahi, Wannan shine kaɗan ga abin da zan faɗa a cikin wannan kayan abin da kuma hira za ta faɗi nan gaba, kuma za mu ƙara sharhi ko akan wasu, domin na gaya maka ba shi ɗaya bane ba. Na yi mamaki abubuwan da wasu suke yanzu haka.
To ai yanzu muna tattaunawa ne akan irin nasarorin da aka samu. Ka san cewa yanzu an shekara ɗaya, akwai abubuwa ko da gwamnati ta shigo ta tarar da matsaloli daban-daban. Kuma mai yiwuwa ka ji labari ko kuma kana sane da irin abubuwan ƙoƙarin da ita gwamnatin jihar Zamfara ke yi na ganin cewa yanzu jama'a sun samu walwala. Ban san abin da Sanata Kabiru Marafa zai faɗa ba.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ni dai babban al'amari na farko wanda ya dame ni a cikin jihar Zamfara, to shine maganar zaman lafiya. Allah ya sani Zamfara ta kai wata garagara wadda ina ganin duk wanda Allah ya jarabta da mulki ko wani mukami a cikin jihar Zamfara, to ina ganin idan bai tashi wani abu ba, wallahi ina jin tsoron kusan komai yana iya faruwa da shi daga Allah subhanahu wataala ko ta kowane lokaci kuma. To alhamdulillah, kafo wannan gwamnati, ko mutum ya so ko ya ƙi, babu shakka an samu sauƙi mai yawa a cikin wannan al'amari. Bai ƙare ba, gaskiya ne. Ko yau na ga wasu sun biya kuɗaɗe masu yawa, sun buga da jarida, sun yi taliyan irin mutanen da aka kashe cikin shekara ɗaya, da wanda suka jikkata cikin shekara ɗaya, da waɗanda aka yi fyaɗe cikin shekara ɗaya. A wani ɗan jarida ya kira ni, ya aiko man, ya nuna man, kuma na gani. To amma na yi dariya saboda ni duka-duka abinda suka ce an kashe ya zuwa yau mutum ko 387 in ban manta wurin na karanta. A wancan lokaci tsakanin 2011 zuwa 2019, a rana ɗaya a gari ɗaya an kashe waɗannan mutane. A 'Yar Galadima zama ɗaya an yi ma mutum kusan 200 sallah jana'iza, matattu gawawwaki ƙauye. Lokacin da na je wajen shugaba Muhammadu Buhari lokacin da wannan abu ya faru, domin in gaya mashi irin yadda al'amarin mu ya kasance, na tuna na gaya mashi, nace Allah ya taimake ka, ko a New York ko Paris ko London, waɗanda manya-manyan garuruwa ne, na kira su ne saboda girman su da yawan mutanen da a cikin garuruwa. Dukkan waɗannan garuruwa ne ba a rasa mutanen da suke cikin su sun yi ƙarfin mutanen da a cikin jihar Zamfara. To ko a New York aka kashe mutum 300 cikin awa 2, wallahi sai ta watsi gaba ɗaya. Cikin awa 2 a ce gagawa an kashe mutum 300, gasa an tsibaya a wuri ɗaya an musu sallah, to wallahi tallahi garin sai ya watsi. To balle wani ƙauye wai shi 'Yar Galadima, wanda in banda wannan abin ya faru, ko waɗanda a cikin Zamfara da yawa ba su san shi ba. An yi wannan a Kizara, an yi Tungar Raƙumi, an yi Ƙuran Mota, an yi 'Yan Kuzo, an yi Ɗan Wayi, an yi Zurmi, an yi Birnin Magaji. Babu wani yanki na Zamfara inda ba a kashe mutane ba wanda ya fi ƙarfin ko dabbobi an kai ma kisan gilla haka nan. To idan mutane sun san ciwon kansu, to ya kamata su fito su ce wannan abu da aka yi ma waɗannan dabbobin bai dace ba, kuma a yi hankali, domin shi wanda ya halitta su to yana kishin rayuwarsu. Idan mu muna ganin dan muna yanka su muna ci, ba mu gane ni'ima ce ba Allah ya yi muna, to shi fa mai su ɗin yana iya ɗaukan musu fansa a kanmu. To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, wannan ni dai a wurina to shine al'amari na farko farko, saboda ni da mun kai wannan gwagwarmaya Allah ya sani, kuma ya zuwa yanzu mutane za su fara gani. Ba wai don mulkin ba ne mun kai, domin inda mulkin ne muke ma da akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi mu watsar da magana.
Ba don neman kuɗi ne mun kai ba, domin inda kuɗin muke so da mun same su a wannan lokaci. Ba kuma don neman suna ba ko wani abu, abinda muke so maslaha muke nema ma mutanen jihar Zamfara. Domin kamar ni na faɗa, zan na ƙara faɗa kuma zan ƙara faɗa maka yanzu, tsakanina da al'ummar jihar Zamfara sai godiya. Duk yanda ake maɗa a gidansu jihar Zamfara, mutanen jihar Zamfara ni sun man. So babu abin da zan iya masu illa inda na ga ni irin baiwa wadda Allah ya yi man, in fito in taya su in taimaka masu, to in hito in yi. Kamar irin wannan, ni Allah ya taimake ni, watakila ina da ƙarfin zuciyar da zan iya fitowa in ja, in ka faɗa abin da ba daidai ban gaya maka ba daidai ba ne, kun ban yadda ba. Ya rage da mutane, in sun goya man baya mu ci gaba kamar yadda sun kai wancan. In kuma suka ce su abin da aka yi musu na ya daidai, Allah ya sani, ya ce to Allah ka gani kuma ga abin da na faɗa. So wannan shi yasa ko a lokacin da an kai abin da kuma zuwa na gidan gwamna Bello Matawalle, na faɗa da ya zo ya neme ni so tari da yawa mu zauna a yi maganganu. Daga ƙarshe akwai abin da na gaya mashi wanda na ce za a ji daga bakin shi, kuma har yanzu zan tsaya a nan ɗin, za a ji daga bakin shi menene ni abin da na gindaya wanda na gaya mashi shine kawai condition ɗina, abin da nake so a yi. To alhamdulillahi an samu wannan. So wannan ina ganin ko shi ɗai to wani babban al'amari ne wanda ya kamata a yi murna da shi. Sai dai kamar yadda na faɗi na maganan wasu da suke yi, shekara ɗaya ta yi kaɗan a yi mutum hukunci a kan cikin wata 48 da Allah ya hore maka, ya ce ya baka ka ja a gani, ka yi wata 12. To ina ganin ya yi ƙanƙani na a yi maka hukunci ga baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu, shi ɗaya ne yake rubuta hukunci ranar farko, amma shi ma bai aiwatar da shi ko bai zartar da shi sai ranar ƙarshe. To don haka nan mu dukkan ayyukan mana 'yan adam, to muna zartar da su ne bayan sun gudana. To inda ba a yi da kaiwa ba, sai ka yi amfani da kiyasi. To yanzu ina ganin rashin adalci ne mutum ya kiyasi ya ce zai mu wannan gwamnati a hisabi. Ya Allah ko ka ce ta yi daidai ko kuma ka ce ba ta yi daidai ba, duk wanda ka faɗi yana ganin kuskure. Sai dai abubuwan da ta yi na ƙwarai a yaba mata, kuma a ƙarfafa mata goyi na cewa ki sani ke wannan gwamnati, wata akasarin duk wata gwamnati ma da an kai Zamfara, babu gwamnatin da ya fi cancanta da ta kyautata ma jama'a kamar ita wannan gwamnati. Saboda ni, saboda ita ce gwamnati wadda addu'a ce an kai ita ta kawo ta, ba ƙuri'a ba. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Al'amura sun yi zafi, kiyayya ta yi zafi, rigima ta yi zafi. To Allah ka kawo mana maslaha, ka kawo mana mafi alheri, sai kawo ta. To don haka nan babu abin da ya kamace ta da ta yi illa ta kyautata ma mutane, domin an ce babu sakamako ga aikata alheri sai alheri.
Gaskiya ne. To, Sanata Kabiru Garba Marafa, yanzu dai kasancewar a har wa yau an shekara ɗaya, na ji ka gamsu da harkokin tsaro. Ban san nan sauran sassa ba, misali irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na kyautata ma jama'a na hanyoyi da sauransu. Ban san abin da za ka ce da ka ce shekara guda.
To, a gwargwadon hali nakan gani tun da ba na cikin gwamnati, ba san abin da take gudanarwa ba, gwargwado ba sai abin da shi abokina gwamna ya gaya man cikin hira, ya gaya man ya ce ko zai yi kaza ko ya yi kaza, sai wanda na gani a kafafen sadarwa da sauransu a ce an yi kaza. Gaskiya ina ganin akwai buƙatar kan wasu sassa da suka shafi wannan. Amma inda yasa ban ce maka ko kuma na kawo maka waccan magana ta farko, idan kai la'akari da halin da ake ciki na harkar kuɗi da sauransu, da kuma halin da mun ka gani gwamnati aka haifar da gwamnatin, wata abin da ta gada sauransu, to ina ganin watakila hannuwansu na suke akwai abubuwa da yawa Waɗanda ba a yi ba da abin nan. Amma dai babban al'amari duka ni wanda na gani, wanda kuma ina son shi abokina ya yi la'akari da shi, shine wata akwai zagon ƙasa da yawa cikin gwamnati shi. Ana ba da shawarwari na abubuwan da ba su ne ya kamata a baiwa muhimmanci ba, sai a ba su muhimmanci. A yi misali, yanzu zan gaya maka, na gani kwanaki an yi magana, an ce an yi za a yi asibitoci a kowace ward 147. Wanda ya ba da wannan shawara bai ba da shawara ke. Asibitoci guda nawa yanzu an ka gina? Ko ni akwai asibitocin da na gina yanzu haka waɗanda babu kowa a cikinsu. Akwai asibiti na auki, na tabbatar da yanzu banda ɓeraye da macizai ba abin da ake. Ba gini ba ne asibiti. Yau abubuwa ya kamata yanzu da ai gini da ai asibiti 11 cikin Tsafe misali, wanda dukkan ƙauyukan yawancinsu duk suna da asibitoci. Gara a zo a inganta asibitin Tsafe. Dukkaninmu in akwai asibiti mai kyau Tsafe, duk muna iya zuwa mu sha magani. So akwai ire-iren su. Misali, yanzu kafin na maka maganan na wasu da yawa. Yanzu a ce an ɗauki wajen biliyan 3 da wani abu, duk da yake shi ma Lawakala ya ce biliyan 3 an kashe, gwamnati ta hito ta ce biliyan 1 da 200. A ce wai an yi ciyarwa azumi, a la'akari da irin abin da Zamfara take ciki. Inda gaskiya ne, kamar yadda shi ma kanshi ya taɓa magana, ko ɗan kasuwa aka ƙarfafa ma da waɗannan kuɗaɗe da sauransu. Wannan da ya daidai a ce wai an yi ciyarwa azumi. Sannan ciyarwa azumin nan kuma suwa suka yi? Me ya faru? Akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce duka an yi. To amma kamar da na gaya maka, ni abin da na gano, akwai wani shiri na musamman ne wanda ake yi domin ganin cewa gwamnati nan ba ta yi nasara ba. So ya rage daga gare ku, ku da kuke cin amfaninta, da kuma ita jam'iyyar PDP da take tutiya da cewa ita ce yanzu adda abin nan, to ta tsaya ta gani shin menene ake yi kuma ya za a yi su kare wannan nasara da an ka samu.
To yanzu cikin shekara ɗaya, shin shawarar da ka bayar an aiwatar?
To ka san shi maganan shawarwari, mutane da yawa ba su iya gane yadda al'amari yake tafiya. Alhamdulillah, ina da kyakkyawan fahimta da gwamnati. Kuma gwargwadon hali yana martaba ni sosai, kuma yana girmama ni, kuma muna shawarwari. Amma in ce maka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, wannan wani abu ne daban. Domin abin da a haƙƙi na shugaba akan mabiya mu kenan, shine mu abin da muka gani mu haɗa mashi. Shi ko abin da a haƙƙin shi, in ya duba ya ga wanda ya yi. Kar ka manta yau kunnen Bello ba nashi ba ne ba, ba kunnen shi ba ne ba shi kaɗai. Yana da kunnuwa yanzu ba su da adadi, saboda gwamnati ita ce halifa ta Ubangiji a doron ƙasa. So akwai masu ba da shawarwarin da yawa. So ba ka iya sanin wacce ce an ka bashi, kai taka kawai ka sani wadda ka ba da. So akwai shawarwari da yawa mun yi, wasu ya gudanar, wasu bai yi ba, wasu ya haɗa ya gamin gambiza da sauransu. Amma dai babban al'amari shine shin an samu maslaha ko ba a samu ba. So kamar da na gaya maka, akwai maslaha akan wasu abubuwa da yawa waɗanda na gani kamar suna tafiya, amma wasu ba daidai ba, wasu daidai da sauransu. To amma abinda koyaushe shi ɗan adam yake la'akari da shi shine idan ka tashi rubuta abubuwan da kake so, za ka rubuta su ne a mataki-mataki. In sun kai 10, sai ka fara sa wanda ya fi damunka. Akwai abu ƙwaya ɗaya wanda in an ka yi shi ba daidai ba, za ka iya faɗa. To wannan shine gudanar da kamar tsaro da na gaya maka. To tunda ana yin ƙoƙari a kan shi kuma yana tafiya, saura duka ina ganin wani abu ne wanda yake ra'ayyuka ne. Kamar yanzu yadda na baka na asibiti, wani yana iya ce maka shi abin da ya gani kenan. Yin asibitotin shi ne a daidai. Kuma ba za ka iya hana shi ba ka ce ba daidai ba ne ba. Wani ya ce maka titi zai, wani ya ce maka kuma shi, me ya sunan shi, mutane kawai zai gina. Shi kenan a canye abincin kowa ya canye, a canye kuɗin namu sai mu zauna a haka nan. Kamar yadda na sha gaya mutane, misali, yau inda iyayenmu lokacinmu 1960 wani abu da an ka fara aka yi primary school ta 'Yan Doton Daji, da sun nemi a ba su ciyarwa azumi kawai su ci abinci su sha ƙosai, su ci ƙosai da kunu, ba a yi makarantar primary school ta 'Yan Doton Daji, wataƙila da yanzu ni ina nan yanzu ina bumburutu mai boko ina bulan ƙasa, don da ban yi makaranta ba. Yawa, ka gane? So ko yaushe sai an yi la'akari. So wani zai zo ya gaya maka abin da ya kamata kenan a sai mutane ragunan layya su yi layya, a ba su abinci su yi buɗe baki.
A sai masu, a kai su Makka, a kai su umra, a kai su wane ne, shine yake ganin shi shine ci gaba. Ni yana iya gaya maka, ni ba haka nan nake ganin al'amarin ba. So akwai ire-iren su babu ba adadi. Kamar yanzu misali, na ga maganar da gwamna ya yi akan maganar almajirai. Kaga da ka gani ka san shawarwari ne na wasu mutane, domin ni na san shi, na kuma san abin da yake iya yi, na kuma san tunanin shi. Amma an zo kawai an ɗora shawara kawai akan shi yaron kawai, babu wanda yake kallon uban shi yaron. Menene Ubangiji ya faɗi akan ni'ima da ya yi maka kai a matsayin ka na ɗan adam? Haka nan muke yi da harkar boko. So ya kamata lalle lalle a taimaka ma almajirai. To amma ya kamata kuma a tsaya a yi la'akari, a duba a gani ya za a iya a yi gyara, domin in an ka ci gaba da yanda ake, to za a kai ma lokacin da ko ita gwamnatin ba ta iya ɗauka almajiran, saboda kowa zai haifa kawai ya sako gari. To in ma ka haka da yanzu da in kana da mata guda sai ka ƙara biyu. Shikenan, da an haihu kawai ka tura ma gwamnati, shikenan, ga wani almajiri na aje aiki. So ni ina ganin babu shakka an samu ci gaba mai yawa, amma dai duk wanda an masoyin mai mulki, to ba irin abubuwan da na ji ana zuwa gidan rediyo ana faɗi ya kamata a faɗa mashi. Musamman aka yi la'akari da shekara guda ɗaya, yana da kyau a ɗan yaba mashi kaɗan, amma sai a gwada mashi akwai abubuwa da ya kamata ka ƙara yi saboda don ya ƙara ƙaimi. In kowa ya zo ana ta Dr. Bello Matawalle, Sardaunan ƙasar Hausa, wane ne, an cika kayi kayi, sai ya tsaya ya ce to ai ma ashe na yi komi da komi. To wannan ba daidai ba ne, ba soyayya ba ce ba. Abinda a soyayya a gaya mashi cewa look, gaskiya akwai abubuwa da yawa da baka yi ba, mutane suna da lura iri kaza da kaza. To amma kuma har yau sai an yi la'akari da kuma abubuwa biyu a nan. Kowa yana da mataki kuma nashi. Akwai abubuwan da ba dole ba ne ba ne sai na hito ga abin nan na, saboda na faɗi a gidan rediyo, saboda ni, saboda ina da access ga Bello, wato ina cin mashi. Yanzu nan yanzu in na ga dama ni yanke wayar ka na buga tashi, zai ɗauka, zan gaya mashi akwai matsala kaza. To duk wanda kake iya kaiwa gare shi, to ba ka hitowa waje kai mashi terere sai in an kai ga lokacin da abin nan kaga ya ɓaci. Misali, lokacin da muka fara gwamnati da Abdulaziz Yari, yana saurare na, yana girmama ni, muna komi. Inda muka samu faraka, shi yana ganin bai kamata a hito a kwaɗi halin da mutanen Zamfara suke ciki ba, domin yana ganin kasawa ce. Ni ko ina ganin tsakanina da Rabbul Izzati, in ni a gwamna zan hito in faɗi abin da Zamfara take ciki domin a kawo min gudunmuwa. Sannan kuma ni ina da haƙƙi a wannan lokaci, Allah zai tambaye ni, ni ne wakilin su. Amma yanzu yadda nake Kabiru Marafa misali, in na ji abin da nake bai yi daɗi ba, kawai sai dai in yi jaja abu na cikin zuciyata. Allah ba zai tambaye ni ba ya ce gashi an buge wani ko an kashe wani ko an kama wani can garin, baka faɗi ba ko baka yi magana da ba. Haƙƙi na ba ne ba yanzu. Na'am.
To yanzu Sanata Kabiru Garba Marafa, masu mu muna tare da distinguished Sanata Kabiru Marafa a cikin wannan shirin na Zuwa da Kai. Yanzu ga an shekara ɗaya, a shekara ta biyu yanzu da muka sanya a gaba, me kamata gwamnati ta sanya a gaba yanzu?
To, a babban abin da zan fara gaya maka shine zan yi tsokaci akan maganar da wani matashin ɗan siyasa ya taɓa yi na jiya, amma da yake ba sa'ana ba ne ba, ban ma mai da kai ga magana. Akwai yaron da ya maganan cewa lokacin da muna fafutuka ta G8 akwai mitin da mun ka taɓa yi, na yi magana cewa in ni na samu nasara zan yi ma shari'a kwaskwarima. Shi ya faɗi maganar ne a matakin kamar ɓatanci a ganin shi da kurciya irin tashi. Amma ni ban kalle ta haka nan ba. Domin da nan zo kuma ya ce ai in aka yi la'akari da ya je gidan gwamnati ya faɗi kaza, wannan gaskiya ne, na faɗi haka kuma yanzu ma zan ƙara faɗa. In ɗaya daga cikin abin da ya kamata gwamnati ta mai da muhimmanci, na gaya ma Bello a ɓoye, na gaya mashi a sarari a gidan gwamnati, shine sai an dubi al'amura na shari'a da ake magana a Zamfara. Ni na yarda da cewa ɗaya daga cikin fitintinu da bala'o'in da suke faɗa ma jihar Zamfara suna da alaƙa da shari'ar da an kace ana yi. Saboda ƙarya ce. Kuma na ba da dalilai na. Kuma na faɗi. Kuma ko yanzu yanzu zan ƙara gaya maka. Yanzu alal misali, kwanakin baya muna zanne mun ka ga gireda ta zo ta tura gida an yi kasa kasa da shi.
An kashe gida ne na matsafa an ka samu har da jini, 'yan sanda za su je su yi bincike a gano na mutane ne ko na dabbobi. Daga ƙarshe kwamishinan 'yan sanda ya fito ya ce an gano jinin nan na mutane. Malam Kudu mai shanu, ina tambaya ka, tun daga ran da aka wani abu, me ka ƙara ji akan magana gida?
Ana nan ana bincike.
Ba abin da aka yi har yanzu, ina gaya maka.
Ana nan ana bincike, ranka ya daɗe.
Abin da zai ƙara ɓata maka rai, yanzu irin Malam Wakala wanda yake su ne waɗanda suka ci riba shari'a fiye da kowa za Zamfara. Ya zo ya yi hira ya gama, ka taɓa jin maganar shi a inda ya magana gidan tsafi? Ka taɓa jin inda an kai maganar masu jefa Ƙur'ani masai? Kar ka ce don wannan gwamnati, kafin su an yi. Akwai gida na tsafi da an ka samu Ƙauran Namoda. An kai ta bincike, har yanzu bincike ake, ba abin da an kai. Kamfan 'yan yara da aka samu gidan, Allah ɗaya san iyakarsu. Ɗan sanda sun gaya mana lokacin nan, ba zone ɗina ba ne, ba su nake wakilta ba, so akwai limit da abin da zan iya yi. Na yi magana a lokacin nan na bisin maganar shari'a, abin da ya sa na yi. Akwai yaro na da an ka kama, an ka kulle shi, an ka ce ga condition na beli lokacin da muna wannan gwagwarmaya. Ya cika, sarakunan suka zo sun ka sa hannu, an ka tafi, an ka dawo, an ka ce sarakuna an kore su daga aiki. Har yanzu guda ma cikin su mutuwa ya, har ya mutu ba a yi abin nan ba, saboda kawai ya zo ya ce an ce ya zo ya sa hannu. Yanzu ma ya faru haka nan. Shi wannan matashin ɗan siyasa, na tabbatar da yanzu in ka kira shi yanzu ka mai magana, tun da yanzu ga inda yake, zai iya gaya maka abin da an ka yi, ka tambaye shi abin da an ka yi ɗin nan daidai ne ko ba daidai ba ne ba. So ita gaskiya sai ka tsaya gare ta, ko da mahaifinka ne za ka cutarwa. So magana gaskiya shine ana da'awa cewa ana shari'a, amma ƙarya ake yi, abubuwan da ake tafkawa sun fi gara inda ba a yin shari'a. So mu ɗin nan ko da an ka ce an kawo shari'a nan, wai mu maguzawa ne? Ni kakana jihadi ne ma ya zo ya taushe waɗanda suke da'awar musulunci kuma suna abin da ba daidai ba. So ba kafirai ne wani ba, kun ba maguzawa ba ne. To in za a yi kyautata al'amuran shari'a, to a tsaya a yi su tsakani da Allah, saboda ko mutum kai yaudara yau, in ka zo kai yaudara General President Buhari, to za ka gane akwai shugaban ƙasa, balle Ubangiji. So mu dawo mu yi abin da ya kamata a yi. Idan shari'ar nan yin ta ba a yi da gaske, to a dawo a yi ta da gaske. Kamar yadda mun faɗi a wancan lokaci, yanzu ko mahaukaci ya san cewa Abdulaziz Yari misali ya girmama siyasa, kuma yana jin zafin a hana shi tsayar da 'yan takarkarin shi. Ko mahaukaci da yake duniya, in ka kalli abin da ya faru a wannan shekara ɗaya, ka tabbatar da lalle wannan mutumin wannan abin da yake ya yarda da shi. Amma kuma ko mahaukaci ya san cewa babu wanda ya ɗauki Ƙur'ani wani abu a cikin wannan harka. Saboda gashi an zo an ce an ga abin da aka yi Ƙur'ani, ba ka taɓa jin wani yana kumfan baki a kai ba, akan wannan magana ba. Kuma an ka tada magana a ce mu ne shari'a state. To don haka nan ɗaya daga cikin abubuwan da ni nake kira a gare su shine, kuma ina gaya wa Bello ne wannan, saboda duk yanzu cikin wanda ma Allah ba mulki jihar Zamfara, to babu wanda shi cancanta na ya zage damtse ya fito ya yi abin da ya kamata. Ko mutane su ce ya kyauta ko bai kyauta ba, as long as watan in dai a zuciyar shi ya tabbata gaskiya ne, kamar Bello. Saboda ni Allah ya kawo shi ta hanyar da wani ɗan adam baya tunanin a kawo wani abu. Lokacin da ana harkokin nan, in wani boka ko wani malami ko wani ya ce Bello za ka yi gwamna, to cikin mutum 10 da zai faɗa, watakila takwas za su ce wanga bai san abin da yake wa tashi. An zo an jefa ƙuri'a, amma ƙari an faɗi an ce wani ya ci zaɓe. To amma Allah ya zo ya abin da ya to don haka nan shi Allah yana iya baka mulki ko ta ko ina, ba sai an yi amfani da addini ba, a zo a yi ƙarairayi, a hau abin da ba na gaskiya ba ne ba, a ce ana yi, a gaya ma duniya kun ba shi ake yi ba, sannan a zo a yi. Galibi gara ma in za ka yi iskancin ka, in kai da mutane, Allah yana iya lamunce maka, amma ba zai yiwu ba a ce ana tafka zalunci sannan kuma a fito a ce a wai don Allah da Allah ake yi. Wannan ba daidai ba ne ba. So yana da kyau a dubi al'amura na shari'a. Yawwa.
To bayan
wannan shari'a da ake ana yi, to a dube ta, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ya duba a yi mata garan bawul.
A mata kwaskwarima. Sannan a tsaya a dubi wannan harka ta tsaro kuma a gani waɗanne nasarori an ka samu, waɗanne matsaloli an ka samu, wani hali mutane zaune cikin yanzu, ya za a yi a ƙarfafa wannan al'amari. Kada a yi ta kawai busa ana cewa eh an samu ci gaba, an samu ci gaba, an samu, kuma a miƙe tsawo shi ma ya shiga wata ƙarya. To kada ya haka nan. To da kuma sauran wasu abubuwa waɗanda kamar da na gaya maka yana tambayar mu kuma muna gaya mashi da ko ya yi aiki da su ko bai aiki da shi ba, mu dai tun da yana iya yana kaiwa gare mu, muna kaiwa gare shi, to hakkin mu ne mu gaya mashi wannan gaskiya.
Gaskiya ne. To, masu mu, kada a manta dai muna tare da mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa a cikin wannan shirin na Zuwa da Kai. Yanzu na ji ka faɗi abu biyu, shawarwari waɗanda aka kaka so a cikin shekara ta biyu His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya fara ko ya sanya masu ido. Na farko,
Tun da na ji ka ba su lambobi. Yawa, ka ƙara da wasu yawa. A doka da gida kake tashi. Lokacin da mun yi magana, lokacin da mai girma tsohon gwamna yana nufin mafara da sauransu, da nan zo gidan gwamnati an tambaye ni wannan, na ce bai dace ba. Komai yana da lokacin shi. In ka tashi ka tafi Makka yanzu ka ce ka je ka yi aikin hajji bai yi ba. To nan akwai lokacin da ake aikin hajji. In ka ce yanzu kana wata azumi na Ramadan, sai a ce maka a sai dai kake Shawwal, amma Ramadan ya yi. To maganar wankace-wankace da ake yi da sauransu duka duka ajandoji ne na waɗannan mutane da na gaya maka, wallahi tallahi suna son su kada shi zai. Ba lokacin wanka ba ne ba yanzu, ba lokacin siyasa ba ne ba yanzu, lokaci ne na aiki. Bello tsaya ya duba ya gani me zai yi. Kada shi ya ce ya hana wasu tarurrukan siyasa da sauransu, a ce kullum ana Gusau ana karɓar wani zai yi wanka, wanda za ta yi wanka. Can da duk sun san yana siyasa nan, wasu su ya ma ne su zo su yi siyasa nan tare da shi, sun take mashi ba. Yanzu shi da yanzu a zo yanzu a ce masa za a yi wanka. Sannan da wasu daga cikinmu waɗanda su ma kamar yadda nake suna zuwa suna kiran wasu na cewa su zo su yi wanka, kuma su alhaji suna na inda. To a yi la'akari ya taka tsantsan da magana waɗannan wankace-wankace, ba gaskiya ce ake sheshaɗa mashi ba. Amma kuma in ya ga haka nan, to a ci gaba. Kai lin shanu ka rubuta yanzu da ciwon kaka ake ka ce ni ka biyu ba na gaya maka wannan wata ajanda ce aka ɗora shi a kai, kuma idan Allah kai mu lokacin zai gane cewa bai yi dubara ba.
Amma gwamnati tana son jama'a, mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa.
Akwai bambanci tsakanin gwamnati da PDP. Gwamnati tana son jama'a, ai tare take da jama'a. Wannan ko yanzu PDP ake cewa wani zo kai wanka ka koma shi. Me ya ga wannan magana? Zo kai wanka, in kana son baka misalai sai in baka.
To.
Yawa. Kana so?
To mu wuce dai ga wanga layi.
A in kana so sai in baka yanzu nan satin da ya gabata. Akwai Salisu Musa Kainuwa, magoyin bayana ne. Malam Wakala ya kira shi ya ce ya zo ya wanka ya koma PDP, wai gwamna ya ce ya zo ya koma PDP. Na da ya tambaye ni, na gaya mashi nace ka je ka samu Malam Wakala ka tambaye shi wani ƙwayoyi a APC wanda yake zaman kyankyasa. Duk abin da za a baka in ka je PDP, shi Malam Wakala an bashi yana nan APC. Don me sai ba za haka ba? In mukami ne a baka. Ko shekaran jiya nan da an kauce ya an ba shi chairman na feeding na Ramadan. Duk da yake ga kwamishina addini zanne bai yi ba. To me yasa kai ba a sai kayan wanka ka koma PDP? Akan ne. Kun ba shi da yan kai ba. So gwamnati tana son mutane. Gwamnati mutane take ma aiki. Gwamnati ta mutane ce kuma tana tare da mutane, kuma mutane suna yi ma gwamnatin Bello fatan alheri kuma ana mai biyayya. Menene na cewa sai wani ya yi wanka ya koma PDP? A ɓangaren lokacin siyasa ya yi, mai son ya yi ya yi, wanda bai so ya bari, wanda ka son ya APC ya yi, wanda yake son PDP ya yi. Amma yanzu a rinka ɗebo mutane turup turup ana zuwa ana cewa su yi wanka a ba su kaza ko za a ba shi mukami kaza ko abin nan, wannan Shashanci ya ba.
To.
To abubuwa ne waɗanda aka da yin gwamna ya ba shi shawara ka kiyaye waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Kai da kyautata wa mutane.
To.
Kuma ba sai ɗan PDP ɗaya ba su kyautata ba. Kai yanzu gwamna ne na mutanen Zamfara.
Ya, ai ana yi.
In saboda kyautata ka lokaci ya yi wani ya ga cewa ka kyautata mashi kuma shi yana so ya bi ka. To sai ya bi ka tsakanin shi da Allah. Amma yanzu kashi 98 cikin 100 waɗanda suke bin ka ƙarya ake yi, ba don ka suke ba.
Gaskiya ne.
Suna bin muƙami ko kwangila ko wani abu, kuma duk lokaci za ka gane ba kai suke bi ba. Kuma ka rubuta wannan ka ake kai.
To yanzu dai a tsawon lokaci, mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa, na ga mutane suna ta son su ɗan bugo ko su yi ma tambaya ko su ba da shawara. Don haka bari mu saurari. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke?
Allah ya taimake ka.
Da wa muke?
Muna nan muna sauraron abubuwan da kuka yi na alhairi.
To.
Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ta kama mu mai girma gwamna.
Amin.
Kuma ina ma sanata barka da zuwa.
Wace ce ka magana?
Maman Fatima ce daga yadda.
Maman Fatima daga Yadda. To, kina da wata gudunmuwa ko shawara?
Ina da shawarwari ƙwarai da dama ku.
To, bismillah, sanata yana jin ki.
Shawarar da aka gare da mai girma gwamna, abin da ya ɗauko shi ne da alhairi ya riƙe cikin rai ba cikin amma a riƙe da taimaka ma jama'a da ya ɗauko.
To, masha Allah.
Sannan bayan haka, yaran ga da Allah suna aiki, shi dai kuma mun san mai adalci ne. Kuma in talaka wanda abu ya yi suka so ka gayyar alheri ya kaso gari. Yaran nan duka da muna musulunci, yan uwan mu sai iyan mu na musulmi su a cikin suna wannan aiki.
To.
Ya ji ɗan ƙwarai ke su amana ya ce kina iyawa da su, don girman Allah tambarin Gusau a ɗiba a gani yan zaru da ɗin nan a kan wanda aka kai musu, don girman Allah.
Yan zarota ko?
Yan zaru ta.
To.
A diba don Allah, don Allah.
To, mun gode.
Daga sannan Marafa ɗan uwa ne ne na jini don cikin masoyi ne ya ƙara ba shi shawara.
To.
Mun jiya su Umar Kano sun yi baki ne su ya ce zai. Sannan sarkin Maradin yayan shi ne. Ya ba shi shawara kuma ya ansa zai yi.
To.
Gidan nan da aka ce kaji da sallah. Akwai ɗan zarutan da har san taras Maradin sai da aka kai shi aka ce mai riga. Kaga cikin su akwai masu mata. Akwai waɗanda ka kula da uwayen to don Allah, don Allah, bisa ga adalcin da ya kai matalakawa ne, don girman Allah shi bi bisa zaruta, don girman Allah.
To madalla Maman Fani, mun gode ƙwarai da wagga shawara. To mai girma sanata, kaji wata ta ba da shawarar cewa da Allah ka ci gaba da ba da shawarwari wa'anda ya kasance za a yi aiwatar da su domin ci gaban jihar Zamfara.
To alhamdulillah, wannan aka ma ka ji aikin ku ne, wannan aikin ma ya fi yawa gare ka.
To.
Alhaji Sa'idu. Sai a rinka ƙarfafa ana faɗi ba gwamna. Ko kuma za mu haɗa ne insha Allah.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da
Tambari, ina muku fatan alkhairi, ina mai girma Kabiru Marafa barka da zuwa wannan wuri mai albarka.
Yana jin ka.
Ina godiya, ina godiya.
Masha Allah, sunana Umar Makeri Sakin Dawa gidan Goga wasu Maradin. Mai girma Marafa, muna tare da kai. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Amin, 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 ina godiya.
Wallahi bayanan ka mun gamsu da su 100%, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Kuma shawarwarin da kake bayarwa, kamar yadda ka dage da ba da su, muna ƙara mu ka ci gaba da ba da wannan shawarwarin, saboda kana yi domin Allah, kuma Allah zai taimake ka. Kuma mu ba dare ba rana mun yi alƙawari za mu ci gaba da yi ma addu'a insha Allah.
To.
Ya zama dole mu ba da shawara, na tabbatar maka da wannan. Mutum bai yanke hannun shi ya haka.
To. 08097373485 ake samu gano. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke?
Tambari, barka da aiki, barka da warhaka.
Da wa muke?
Kuna tare da Hussein Bello Gongo.
To.
Ina ma mai girma sanata Kabiru Garba Marafa barka da warhaka.
Ina godiya, Bagudu.
Yawa yawa ya aiki.
Alhamdulillah.
Ranka daɗe, alhamdulillah, mun ji dukkan bayananka. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri na fitowa da kake yi kana ma faɗa ma gwamnati gaskiya gaskiya ko ni ɗacinta. Ubangiji Allah ya kama maka ga dukkan lamuranka. Wannan abu da kake yi gaskiya yana taimakawa ma al'ummar jihar Zamfara, domin idan za mu samu mutum ko irin ka masu fitowa su faɗa ma gwamnati gaskiya, to gaskiya gwamnati za ta san lalle za ta gyara ayyukanta da suka yi. Kamar wanda ka faɗi, wannan gwamnati da yanzu shekara guda ta yi, bai kamata ana aiki cikin gidan rediyo ana yabonta ba, ana cewa a ya kamata a ce ta yi, amma kuma ta sani inda akwai jan aiki wanda ya kamata ta sani akwai jan aiki gaban ta, domin yanzu shekara ɗaya take ba a gare ta ba. Muna ma godiya da wannan gaskiya da suka faɗa maka. Ubangiji Allah ya kama mana, Allah ya gwada mana kuma ka jagoranci wannan jiha tamu a matsayin gwamna.
To, 08097373485 ake samun mu kai tsaye. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, dawa muke?
Kabiru Hamisu ne, Yan Ware.
To, Yan Ware.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
Ina godiya, Yan Ware.
Yawa, ranka da ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
A ranka da ya dama irin ku muke buƙata a cikin wurin ba da shawara, to kuma alhamdulillah, kuma shawarwarin ku su muke buƙata, domin yanzu kamar irin mu daga yadda wasan daji hanyar da ta so zuwa tsaye da ta Yan Waren daji har yanzu mun ga shiru, ko kuma ma muna buƙatar ta kai da daɗe. To Allah ƙara ba gwamnati shawara a taimaka mana da wannan hanya, sannan da kuma halin tsaro da muke ciki ta taɓarɓarewa, a ƙara taimaka mana da jami'an tsaro da kuma taimaka musu da kuma wannan hali da muke ciki. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ne da gida lafiya, kuma muna godiya da gare.
To alhamdulillah, a wannan hanya ta
Ta yana jin ka.
Ina so ka ɗan ƙara bani dama in yi godiya ga mai girma sanata.
To bari, ai yana jin ka.
Domin an taɓa bani injinin markaɗe, ni ne youth leader na Yan Warin Daji Ward. To ban samu damar masa godiya ba, ina masa godiya, Allah saka da alheri.
To alhamdulillah, ka gode ma Allah. Wannan
A tashi lafiya, Allah ne da gida lafiya, mun gode.
Hanya ku ta Yan Wari tana ɗaya daga cikin abubuwan da na tattauna da gwamna a kanta, kuma ya tabbata man cewa za a yi ta, kuma ya tabbata man cewa ana kai ya ma ba da. Don haka naka kwantar da hankalinka, na san za a yi ta, da ita da hanyar Rawayya da na taɓa roƙon shi, ya ce za a yi, kuma na san zai yi da izinin lahi in dai ba wani abu ya faru ba.
To. Salamu alaikum.
Ana alaikum salam.
Da muke?
Ta magana da Murtala Aliyu Kuren Madaro.
Murtala Aliyu Kuren Madaro. To.
Eh, saboda muna ma mai girma sanata barka da zuwa.
Ina godiya.
Yawa, sannan mu ma muna tare da shi ɗari sama ɗari bisa ɗari.
Ina godiya, ina godiya, alhamdulillah.
Ana jin ka, ana ji.
Sannan mu ma muna goyon bayan ka ɗari bisa ɗari, saboda mu ma muna cikin 'yan GS sosai da sosai.
To.
Eh, sannan kuma mu ma muna kira da mai girma gwamna taimaka mana, saboda muna da matsalar transformer ta garinmu guda ɗaya ta kai shekara 3, 4 ba ta yi.
To alhamdulillah, mai girma gwamna, kaji wasu suna son transformomi da Allah ya samu musu transformomi. Insha Allah, Allah da na san kuma za a yi.
Sannan an samu ruwa. Sannan an samu mana ruwa ga gidaje, sannan an zo kuma an yayyanke mana ruwa. Kaga kenan muna son mu gane can.
Za a duba, za a duba insha Allah.
To, gaskiya ne. To, mai girma sanata, kana jin waɗannan bayanai dai daga mutane daban-daban. Kuma yanzu ban sani ba, cikin bayanansu me za ka ƙara?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, kamar yadda ka ga na gaya maka, wannan gwamnati ce wadda Allah ya kawo. Mutane sun yi ittifaki, ba kowa ba ne ba duk da suke maganar nan suke ɗan PDP ko suke da ra'ayin PDP. Amma dai da ɗan PDP da 'yan APC waɗanda mu sun ka shahe mu gaba ɗaya duka sun yi ittifaki na cewa za su miƙe ƙafa su yi yaƙi domin tabbatar da haƙƙin mu misali. To kuma an yi addu'a Allah ya kawo mana maslaha, ya ba mu gudunmuwa, ya ba mu rinjaye. Allah ya kawo wannan gwamnati.
Gaskiya ne.
To don haka ne da mu da su duk mutanen nan da kaji suna magana, kamar yadda na gaya maka, Kada wani ya yi deceiving kanshi, wato kada wani ya zalunci kanshi ya ce duk masu magana na 'yan PDP ne, ba gaskiya ba ne ba. Kada kuma wani ya zalunci kanshi cewa a'a, wai abin da ake ta faɗi ko ga social media ko me ya, a'a, ba haka nan ba ne ba. Amma mutane suna ma gwamnati fatan alheri, kuma ire-iren mu da muke faɗin ra'ayinmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ban yi da Bello yau zan gaya mashi in ce ban yi da kai, ba abin da zai same ni. Yawa, to idan mun ka faɗi ko kuma in mun ka ce ga kaza, to lalle kada a zo wai wani ya ɗauka ya ga ko wani munafunci muke yi ko wani abu muke yi, ya koma wai don ya samu wata dama ya ce zai yi mana wani sharri ko ya yaƙe mu. To ba mu yake yaƙi, Bello yake yaƙi, domin zai raba shi da mu. Idan mutum ya zo ya zanna ya ci mana mutunci, ya yi mana, Allah ya sani duk abin da an kai, babu wanda ya taɓa jin mu yi complain mun ce ga kaza ko ba kaza ba. Mafi akasarin waɗanda suke yin abubuwan nan su ne sun ka dogara ga gwamnati don su ci su sha su yi cefanen gidajensu. Allah ya rufa mana asiri, ba ma buƙatar haka nan. To kada in amarya ba ta hau doki ba, kamar da nake, don Allah don Annabi kana dora mata kaya. Duk wanda ya zo ya ce wai yanzu zai zo ne wai ta jaye jaye jawo mu Bello wannan wai ya shiga PDP, na rantse da Allah da Annabi ya ma daina mai hankali. Yawa, abin da ya kamace mu duka a zauna a yi, a tsaya a baza adalci, a yi aiki na gari, mutane su gani har da kansu su gaya mana mu cewa abin nan da kun kai ya amfani, kuma muna ba ku shawara da ku goya mu wannan bawa Allah baya ya sake dawowa. Amma har ka musguna musu har sun ga kai ga cewa kun cuce mu ko kun zalunce mu ko kuma mun san kun yi don Allah, amma yanzu ba mu yarda da haka ba. Wallahi tallahi juya mu duk wanda ba ka yi wa'annan su dama yan baranda ne, wallahi watsewa za su. Me sha maka rubuta ka aje yau, ka duba date na yau da wannan hirar ka aje, dama ka san kuna da wannan abin nan din na aje record. To ka ce na gaya maka duk waɗannan masu wankace wankacen banza za ka ji sun ƙara wanka. Ka rubuta ka aje, za su ƙara wanka. In ko ka gaba su yi wanka ba, to sun samu ire-iren mu waɗanda in mun ka ce muna yi muna yi, mun ka ce ba mu ba mu, mun tsaya ne mun ce a zuwa ƙara fatawa. Duk wani wanda yake zuwa ya wata shagudan banza ya magana banza don a bashi wani abu ko don mukamin da an ka bashi, ƙarya yake yi. So don Allah don Annabi a rinka ba gwamna shawara cewa ka ajiye kayanka wajen Allah. Allah ya kawo ka, wata dubara ta mai dubara yanzu ba ta iya tsayar da kai akan mulkin nan. Yawa, mu tsaya mu kyautata ma talakawan nan, sai su gane cewa eh lalle wannan zaɓin na Allah ya fi wanda mu da mun ka so mu yi da. Ko sai tafi daidai. Amma kullum a zo a zanna a yi ta Doktor Sarkin Hausa, bukamin Hausa wane ne, ƙarya ce. Ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Yawa, ƙarya ce. You don't need to do that. Babu dalili. Yawa, in ni ne shi ni nake cikin takalmin Bello, zan gaya maka in ce wallahi ƙarya kake, ina kake lokacin da mun kai abu? Ba gaskiya ba ne ba.
Gaskiya ne.
Amma mu martaba shugabanninmu kuma mu yi ƙoƙarin mu sadar da bakinmu da zuciyarmu. Abinda ka faɗi ga bakinka ya kasance shi kake niyya cikin zuciyarka. Mu inda muke haka nan muke, kuma shi yasa mun kai nasara inda mun kai. Kuma za mu tsaya akan haka nan, kuma duk wanda ya ci mutuncin mu za mu tsaya mu gada mishi bai isa ba, don ba shi ka yi ba. In kuma mutum ya ce shi ka iya yin wani abu, to za mu bar gwamnati tare da shi ya je su yi. Yawa, mun kuma za mu je ai da mun kai, ai faɗa ne mun kai tsakanin mu ko? Mun ka ce mun shirya sai a yi mu. Me zai faru?
Gaskiya ne.
Yawa, in ko ku akwai wani yau cikin Zamfara wanda ya isa in na ce na shirya da Abdulaziz Yari Abubakar ya ce min ban yi kyauta ba?
Gaskiya ne.
Akwai shi?
A'a.
Babu shi. Babu kuma wata doka da ta ce ba zan yi ba. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
So kada mutane wani hauka ya ɗauke su, wai su ɗauka cewa don sun ga ba ruwanmu da su, ba abin da muke so gare su, sun yi ba abin da ya dame mu, wai kuma ka ce a'a za ka tsallake kuma wannan abu ka zo ka ci mana mutunci. Har ka je kuna wani surutai a wani rubuce-rubuce ga jarida ko a wani kaza wane ne. Mun gwamnatin nan kafin wani ya san shugaban ƙasa mu mun ka san shi. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Duk abin da ake ma ɗan adam ya man misali. Banda ɗakin shi na kwana, ganin shi babu inda bai bani dama na gan shi ba wallahi. Kuma an kira ni an zauna da ni, an ce kuma ya goyi baya na cewa na gaya mashi wannan abu zalunci ne an kai, kuma zalunci aka yi mutanen Zamfara, yake je ka kare mutuncinka. Amma yau wai mu ake gaya ma wai ma wani yana fitowa yana haɗin wai kada wai a yi wani abu a haɗa su faɗa da Buhari. Mu ne ba mu san ciwon kanmu ba ko?
To, mai girma sanata.
Yi ba. So ga Allah da Annabi, mai shanu, kamar da na gaya maka, musamman yanzu kai kana da babban nauyi a kanka don ka tuna inda kake, ka tuna inda ka fito ka hana baka wannan mukami. To mutumin nan ya ganka, ya ga girman ka, ya sa abin da haka yi ya baka. To babban abin da za ka iya mashi shine to ka rinka duba irin waɗannan maganganu kana aunawa, ba a yi ta halin ɗaya ba, domin ka tabbatar da yayi nasara.
Gaskiya ne.
Yin nasara shi ne godiyar ka kai. Duk wani abu aka san wannan, to baka gode ba kai ma.
Gaskiya ne. To yanzu lokaci na tahiya, ban sani ba wace shawara za ka ba mutanen Zamfara don a ba gwamnati goyon ba.
Shawarar da zan ba mutanen Zamfara shine su sani Zamfara ba island ba ce. Ban san me island da Hausa.
Tsibiri.
Yawwa, tsibiri shine wanda duwa suka zagaye shi, babu ƙasa. To su sani Zamfara cikin Najeriya ne. Kuma Najeriya kamar uwa ce mai iya 36 ko da bakwai har da Abuja. So idan wasu jihohi suna girma, kai kai zaɓi ka dan ƙofar da taka ba ta girma, babu wanda zai tsaya ya jira ka. Har yau zan ƙara dawowa ga maganar da wancan matashin ɗan siyasa ya yi. Ɗaya abubuwan da na ba da shawara na shari'a. Yanzu akwai muna da ɗan Zamfara wanda ba don wani abu ba yau da shi ne yake president na Court of Appeal, Justice Lawal Garba.
Eh.
Ina ganin abin alfahari ne ga kowa. To ya aka ya zamo? Saboda ya fara daga magistrate, ya yi ta tafiya, ya ta tafiya, har ya zo ya zama high court judge na Sokoto Zamfara, ya zama chief judge, ya koma ya tafiya. Mu yanzu mun zo wasu sun zanna sun ce a dankwasa komi namu, magistrate system ɗinmu ya mutu gaba ɗaya, ba a komi. An ce shari'a musulunci aka yi. Kuma shari'ar musulunci ga gara ta arna da ake yi, saboda rashin adalcin da ake yi a wurin, gara shari'a arna wallahi ba a yi maka wani abin da ake maka a wurin. Na idan ba mu da magistrate ɗin nan, waye zai zo ya zama high court judge? In bai zama high court judge ba, ya za a yi je federal highway court of appeal, balle je Supreme Court? To mu rinka tsayawa mu duba mu gani makarantunmu da sauran abubuwan mu. Kada mu zauna kullum mu ce ai ta wani taya a sai babura a ba mutane, a ba da abinci mutane su canye su kashi ya ƙare. Na idan ba mu yi abubuwan nan ba, Najeriya sauran jihohi ba za su tsaya su jira mu ba, sai ran da mun ka farka daga baccin mu sannan mu zo mu cin masu. Za a waye gari mu ne baya. So ya kamata mutane waɗanda Allah ya rufa mu asiri su gane Allah ya rufa musu asiri, su rinka hitowa a samu dattijai masu iya faɗin gaskiya. Ba wai mutane ba, kowa ya da mai shi da mara shi, kowa roƙon gwamna yake ya bashi ko wani mukami, ko ya bashi kwangila don ya kai mata ta Dubai, ko ya tafi Makka, ko ya tafi wani wuri akan ƙarya ta banza da wuri. To mutane su farka, kamar yadda an kai mun ga irin wannan bitalan mutane mun ka zo muna ma faɗa don gudun hijira da mutanen da ake kashewa, amma lokacin zaɓe an ka zo ana ba su naira 500 500 da atamfa, sun ka hito suna zaɓen waɗanda muke zargi ko muke faɗa da su akan muna ganin sun taushe musu haƙƙinsu. Wannan iyakacin rashin sanin ciwon kai da rashin yi wa kai adalci kenan. Mun faɗa muke da su, mun bar biliyoyi, inda muna sa a bamu biliyoyi za a bamu. In ina sa a bani minista ko a bani wani abu, duk da an muna. Kamar yadda na gaya maka ɗazu lokacin da ana wannan rigima, kamar yadda yanzu shi wannan mutumin ɗan abin nan ɗin namu, ɗan local government ɗin mu yanzu yana faɗi. Abin da kawai zan yi lokacin da an ka yi hukuncin nan na Zamfara, kawai mu zanna an kuma ne mu ce mun ja shari'a mu ba mu. Shi ke nan magana ta ƙare, da ba labarin ko sai shanu.
Eh, a'a.
Ai Allah kai. A ba yadda ba.
Da Allah karka raba ɗaya biyu. Ai babu wani abu da ya kawo wannan harka illa jayayyar da mun kai. Karka raba ɗaya biyu. Za mu kasance ni? So mu ne muka zaɓa mu haka nan. So don Allah don Annabi a rinka faɗa ma juna gaskiya, a yi abin da ya kamata. Idan ba haka nan ba, ni yanzu haƙƙina da yake tsakanina da Bello shine in faɗa mashi gaskiya, baƙar gaskiya. Saboda yin nasarar shi, to ni wani nau'i ne nasara gare ni. Yawwa, to haka kuma ya kamata kowa ya yi. A faɗi gaskiya bai hana abin da Allah ya ciyar da kai ga gwamnatin Bello ka samu. In ya niyyar baka kwangila sai ya baka, in ya niyyar baka mukami kuma sai ya baka. Amma kana ji kana gani ka danna ƙarya, wai gaskiya, ka faɗi ƙarya, to wannan babu inda zai kai mu. Kuma musamman mu ɗin nan muna duk inda muka zauna mu ce wai we are shari'a state. Mutum ya shafi geme ya zanna ya ce an shari'a ya kai, amma kuma ka haya kuɗin mutane, ka haya haƙƙoƙi na mutane, an ɗauka an baka gasu ana gani, kuma ya ce an ce wai shari'a ake yi da sauransu. To wa za ka yaudara? Ko mutane akwai wanda ba za ka yaudara balle Ubangiji. Shi da amma matattun hikima da ilimi da komai, ya san komai kafin ma kai, tun ka haife ka da uwarka da ubanka da kakanka duk ya san ma abin da za a yi. So shawara ta ga mutanen Zamfara kenan, addu'o'i da an kai ma gwamnati kafin zuwanta da wanda an kai masu, an kai mata bayan ta zo, to a dage kafa a ci gaba da yi mata. Domin in shugabannin nan sun ka lalace, komai namu zai lalace. Sannan ana addu'a inda an ka gaba su daidai ba, in hannunka na kaiwa ka faɗa musu, in bai kaiwa wanda hannunka ka kaiwa gare shi ka faɗa mai. Misali, wanda ka iya kaiwa ga mai shanu ya faɗa mai shanu, wanda ka iya kaiwa ga Marafa ya faɗa Marafa. Marafa, ku gaya ma gwamna kaza da kaza da aka yi ba daidai ba ne ba, ga halin da ake. Mu kuma mu isar da sako gare shi. Yawa, wannan ita ce soyayya ta gaskiya, ba bambaɗanci ba da fadanci. Yawa. Wannan ita ce shawara ta gare ku waɗanda kun ka samu matsayi a cikin gwamnatin nan, ga talakawa waɗanda sun ka samu zaman lafiya a ciki da sauransu. To mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da haƙuri da junanmu, amma mu haɗa ma junanmu gaskiya, a tsayar da adalci tsakanin mutane gwargwadon hali. Babu wanda ya ce sai ka yi abin da ya ƙarfinka, amma ka je ɗaki ka yi wani abu daban, ka fito waje ka faɗi wani abu daban. To mu irin mu ba a yi training ɗinmu mai da wannan ba. Yawa, in ka ci gaba da yi, fitina za a yi, don za mu gaya maka ƙarya kake yi. Kuma yanzu waɗannan abubuwa da na faɗi, ina son waɗannan mutane da kira suna su fito su ƙalubalanci abubuwan, zan ƙara faɗin wasu. Akwai da yawa waɗanda na sani ban faɗi ba. To zan ƙara faɗin wasu. Zan tabbatar ma har shi mai girma gwamna na cewa wannan abin da ake yi ka rubuta kai ma ka aje, ba zai hawa maka ɗa mai ido ba. Kuma ga dalili na, ga dalili na, ga dalili na. In kana da wanda ya yi, in ba ka da shi kuma oho.
To muna godiya mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa. Jama'a, a tsawon awa 1 da mintota kun ji mu da mai girma distinguished Sanata Kabiru Marafa a cikin wannan shiri na Zuwa da Kai a cikin shagulgulan bikin cika shekara ɗaya na mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Mai girma sanata, muna godiya ƙwarai, sai mun sake tuntuɓar ka.
Saboda Gusau, ina godiya. In kuma na haɗa wani abu wanda bai maka daidai ba, ka san aboki na ne kai, sai ka bugo man bayan ma aji. Sai ka san kwakwari ma. To sai jima, ina ma mutane kowa godiya. Kuma ina fatan Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah kuma ya ƙara ma gwamnati taimako da ƙoƙarin ciyar da al'umma gaba. Na gode.
Masha Allah. To, jama'a, kun dai ji mu, kuma a nan mu ma kamata mu yi ban kwana da ku a cikin wannan shirin, sai da misalin ƙarfe 9 na dare idan Allah ya kai mu za a ji mu da mai girma kwamishinan al'amuran ruwa na jihar Zamfara, Injiniya Muhammadu Junaidu Bukkuyum, wanda zai zo shi ma ya yi bayani filla-filla akan irin nasarorin da aka samu a ɓangaren samar da ruwan sha a cikin jihar Zamfara. Ƙarin godiya ga dukkan abokan aiki, musamman 'yan social media da muke da su a nan, Ibrahim Bello IBG da Behsan TV da Lawali Abdullahi Dangulbi da Muktar Yahaya Asako da Basi Abubakar da Rabi'u Bello Jauri na Radio Pride FM da Zaid Bello Sai kuma abokan aiki na da anan, musamman Sani Garba Gusau injiniya, da kuma Muhammad Hassan Ɗanbaza da Zayanu Isa Moriki. Daga can kuma mai gabatarwa da ke a halin yanzu, wanda ke riƙe da tasha, Abbas Abubakar Nasarawa, da kuma sauran injiniyoyi da ke tare da mu. A madadin dukkan abokan aiki, sai mun haɗu a ƙarfe 9 na dare in Allah so a yau, inda za mu kawo muku ci gaban wannan shirin. Assalamu alaikum.